Sauri, kin ga time ya kusa. Ya dai?
Wallahi ba zan iya rubuta komai ba saboda kaina ya cushe gaba ɗaya.
Kin san abin da za a yi? Ba ni booklet ɗinki. Ki je ki mun submitting. In na gama naki ne kuma zan yi submitting.
Kashin wallahi shi da rubuta na mika musu.
Allah.
To me zan iya yi? Ba abin da zan iya yi a ciki.
Kai. Babu abin da dai kai.
Ko normal kawai an yi abin da aka samu ne kawai. Ba dai ka sai a hankali.
Ya ga. Ka ga Lukman, kai da kake fitowa kullum a exams, amma abin ya bani mamaki, kai ne na ƙarshe.
Na daɗe da gamawa. Kawai na taimaka wata yarinya ce da ta kasa rubuta komai.
Yawwa, na san dai da dalili a wace ce ne haka.
Ni ban san ta ba. Amma dai za ka ga ba ta yawan shiga harkokin mutane a cikin aji. Kuma na ga yarinya kamar tana da ruwan 'ya'yan masu kuɗi haka.
Karima ce, ai girman kai ba zai bata ta karatu ba, balle ma ta samu abin da za ta rubuta a jarabawa. Wallahi ita ce.
Shine kuma ko godiya bata zo ta mishi ba?
Ai girman kai bai zai bar ta ta yi godiya ba.
Wallahi da ina nan ko ban ga dalilin da zai sa a taimaka mata ba wallahi.
Allah da ikon sa Lukman, ka ga yau ban zauna kusa da kai ba, amma kuma exams nan kwata-kwata bai bani wahala har can ba.
To ai ku ne dama kuka damu da sai na zauna kusa da ku. Ko bana nan za ku jarabawa kuma za ku ci.
A'a, gara dai kana nan ne.
Bari in yi magana da kai.
Okay.
Shi za ta godiya.
Gashi, don na tabbata ka tsammaci wani abu daga gare ni.
Ban tsammaci wani abu daga gare ki ba. Na yi ne kawai don na taimake ki.
Kar ka yaudari kanka, don ni ban buƙaci taimako daga gare ka ba.
Na sani.
Amma me yasa lokacin da nake rubuta miki kika yarda? Ai ya kamata a ce ki amincewa.
Saboda ina so in baka dama ne da zaka ci wani abin da ko da wasa kai ma ka san ba kyauta zan baka ba. Kuma in taimako kake so ka yi, ai wani talaka ya kamata ka je ka nema wanda ya dogara da karatun nan. Shi ya kamata ka taimaka. Amma ni ba abin da karatun nan zai min. Ko first class na fito da shi, sai dai in ajiye takardun don ba abin da zan yi da su.
Ban damu ba. Ni dai kawai abin da na sani shine